An zo maza maza in tafi kasuwan.
Salamu alaikum.
Ai, ashe Alhaji ya ga kaya, ashe ka ga tas mesus ɗina.
Ya garin ne, an yi lafiya?
Wallahi lafiya, alhamdulillah.
Wallahi Allah na gani. Ya kwana biyu lafiya ko?
Lafiya, alhamdulillah. Wallahi tallahi Allah zan gaya maka kaya ne na zaba maka su masu kyau suka zo suna nan ɗanyayyu.
Ku ɗan nuna min su mu ga.
Yanzu kaga wannan ita ce sunanta Mashwairiya.
Eh,
Wannan kuma ita ce yar Dubai, wannan kuma ita ce yar Sultan. To yanzu yar Ɗagwas.
to wace ka zaɓa min kenan?
To amma gaskiya kaga wa'annan bai kamata a zaɓe su ba, kamata a yi akwai wata yar Ɗagwas. Ɗanyen kaya ce ƙwalleliya mai kyau. Alhaji ita na zaɓa maka, billahi lazi idan kuka haɗu da ita ni kai na harƙallan nan ta sai tare daga batun da wannan majalisa ta babbai. Za a haɗa engagement.
To yanzu ya kake gani kenan, wacce za a ɗauka?
Eh, yanzu wacce ɗin ya kamata a kirawo yar Ɗagwas, ita za a kirawo, zan haɗa ku a Zumbuli Hotel.
To shi kenan ma ban maganta ba, amma na san baka zaɓa min na wasa ko ba haka ba.
Eh, to ai yanzu kiran hotel ɗin ya kamata in yi a gaban ka mu ji irin ɗakin da za su kama mana dan ka ji duk bayanin da muka yi.
To yanzu sai na ji ka kenan? To shi kenan, kira mu ji, kira mu.
Hello? Eh, Alhajin Allah aini wallahi wanda zan kawo babban mutum ne, babban hotel nake so a kama min ɗaki a cikin Zumbuli Hotel ɗin nan, a kama min babban ɗaki. Alhajin nan na ba na wasa ba ne. Eh, ba na son ƙaramin ɗaki, a kama mana babba za mu zo wanda yake da komai da komai a ciki. Idan muka zo yanzu nan zan turo ta, za ta zo. Idan ta zo zan ƙara so sai in haɗa su. Za ka ga alhajin na yanzu yanzu nan zai shigo, za mu haɗu da shi a nan. Eh, ba na son komai i zama da yawa a ciki, ai ka san dai tsarin. Ai ƙwarai, to na gode. To Alhaji mun gama bayani da shi, mun gama komai.
To shi kenan. Kun gama komai to. To shi kenan ba.
Eh, ita da mun yarinyar mun gama tsara da ita, za mu haɗu a Zumbuɗi Hotel.
To yanzu sai na ji ku kenan.
Eh, za mu haɗu da kai a Zumbuɗi Hotel. Alhaji a jiya ɗauko mota, ɗauko mana continue discussion.
Ma kai iskancin baka bira ba in ma.
Alhajin nan idan ya zo dole alhajin nan isa ki kaya, yanzu nan sai ya sau kaya. Idan bai kaya ba wallahi dole isa kin mana kaya, idan ba haka bai na rubuta ya harkallan ta.
Kula kula. Daga mun ji kaya daga ina kenan?
Ni ce yar Ɗagwas ɗin nan dai da ne bayani na ce zan kaya.
Wace ƴan dagwas, ƴan dagwas ke ce?
Yar Ɗagwas ita ce na kawo ta, zan haɗa harƙallan nan dai da na saba.
Ƴan dagwas mai kala kala. Aiki kenan. Allahu akbar. Ɗan daga ƙarshen ka fa ina ji abin duniya. Mutuwar ka abin kallo jika, ƴan dagwas jika.
Wallahi ba ni mutuwa ta.
A kai kaya, a kai kaya, a kai kaya.
To
Ni matsala ta da ku ba kwa balla mana, mu ma kuma mabukata ne. Aikin kenan, mu ne gidan, mu ne magada gidan Kotu baɗana. Ranka ya daɗe, ƙara ma lafiya, alhamdulillah lafiya.
Salamu alaikum. Yawwa, ya gari ya gida.
Alhamdulillah. Abu lafiya ne, lafiya ne.
Alhamdulillah. Yawwa, da Allah ba ga dan wani haka haka ya wuce ta nan ba.
Ya wuce yanzu nan kuwa wallahi da ni da wutar lantarki suna ciki.
Yanzu ya shiga ko? Ok, to bari na ƙarasa.
Ya Allah, yawa, to lafiya, to lafiya, to lafiya, lafiya, lafiya.
A kin alhajin har yanzu shiru bai zo ba. A ga alhajin na
Salamu alaikum. Yawwa, wannan ita ce kenan wacce aka samu.
wal ita ce ita ce nan ga ta nan kaya iya kaya Alhaji ɗanyen kaya ne, ga ta doguwa fara kyakkyawa.
Gaskiya ne yayi kyau. Gaskiya ne ba laifi wallahi.
A ga ta doguwa fara kyakkyawa.
To wannan ita ba ta buɗe fuskar ta ne?
A ai tana buɗe fuska mana, buɗe masa ya gani.
To Ummi, haka muka da ke?
Ina na san ka?
A ita ba bata san ka ba.
Ƙarya yake munafuka, ke yanzu baki sani ba?
Ita bata san ka ba.
Ban san ka ba.
Ni din ne baki sani ba?
Ban san ka ba ban.
To a ina ka santa?
A ina ka san ni?
Wani wace irin tambaya take mu, dama haka kuke?
A wannan a baka santa.
Matata ce fa.
Mataka ai ashe Ali ya ga Ali.
To dama haka kuke?
Eh to ai dama haka irin wannan engagement din ita.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bleaching ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ƙi masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta
Ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Darasi shiri ne mai dogon zango. An ce turka-turka ba za ta ƙyale ba in dai ba a aljanna ka je ka ba. Darasi shiri ne mai dogon zango. Darasi.
Ni doya da kwai nake sayawa, za ka iya daudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Darasi, tashin tashina, cin amana, darasi, zamba cikin aminci.
Kaniyar.
Darasi, duniya makaranta.
Ke makaryaciya ma kira majanuniya da muka da ke.
Ba a yi mana sallama nan.
Za ki mutu kuɗi na miki da
Darasi.
Me yake damun ka ne dan Allah dan
Baby, bashin ɗin ne wallahi babu kamar.
Inna lillahi wa inna
Allah ya shirya mun kai.
Cikin jigida.
Cikin carbi.
A jigidar da.
Carbi dai.
Wallahi jigida.
Executive producers Ibrahim Awal Hotoro. Co-producers by Abubakar Ahmad Buja Buja. Produced by Abubakar DSK. Story and screenplay by Amina Ashir Ali Reception Koki. Production manager by Aminu AA Reception Koki.
Our social welfare Ahmad DZ.
By talented director Ibrahim Haruna H. Shiri ne mai dogon zango wanda zai ringa zuwa muku a tashar mu ta A duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare.
DZ Hausa TV.
Alaikum masoyanmu. Muna muku tallan tashar mu mai suna DZ Hausa TV. Muna saka waƙoƙi da fina-finai series kala-kala wanda zai sa ku nishaɗi cikin farin ciki insha Allah. Ku je ku yi mana subscribing, ku danna mana like, ku ci gaba da kallon mu. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu ci gaba da sa muku abubuwan da za su ƙayatar da ku insha Allah. Muna da series kala-kala ba ɗaya ba ba biyu ba. Sannan akwai waƙoƙi da muke sassakawa a tashar mu insha Allah in kuka je kuka kalla. In Allah da za ku ce Ummi ta faɗa muku gaskiya. Ni suna na Ummi Muhammad Sani, wacce kuka fi sani da Ummi Karama, jaruma a masana'antar Kannywood. Ni ma wani lokacin in ba abin da nake nakan shiga tashar nan in je ni ma in dan ɗauka in dan daddanna in kamo wannan tashar domin in shiga nishaɗi in ba abin da nake, kai ma ka ringa yin abin da nake insha Allahu. Na san za ka nishaɗantu da tashar mu mai suna DZ Hausa TV. Na gode. To idan dai kana kallon fa wannan tashar ba ruwanka da hawan jini, ba ruwanka da hawan ruwa. Insha Allah kullum za ka kasance cikin farin ciki, za ka ringa nishaɗantuwa. Don haka ni ma kullum ina kan wannan tashar. Kuma masoyana ku ci gaba da musu subscribing a kan channel ɗinsu, ku ringa danna musu like, ku ringa musu comment insha Allah. Thank you, na gode.
Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3 gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3, don haka kar ki sake kanku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne gashi nan dai ana ɗaukar shirin. Don haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada, ɗan malangarin ɗin nan bugaggen nan. Umma kaya